محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 25, yau Laraba ko Talata? Talata ko?
A yau Talata.
A wannan yammaci na Talata, yau muna 25 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan uku, shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Nur, wanda a yau insha Allahu za mu shiga tafsirin aya ta 4 zuwa ta 5. Ba mu sani ba 'yan kwanakin da suka rage mana za su isa mu yi gama tafsirin waɗannan ayoyi biyu, ko kuma dai za mu ja a gurguje, saboda muna da kwanaki 2 ne da rabi da suka rage, yau da gobe sai kuma jibi, jibi bayan mu da cikakken lokaci. Saboda haka dai watakila za mu ɗan bi abubuwan a gurguje. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya samu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallazina yarmuna almuhsanati, kuma waɗanda suke jifan mata masu kamun kai, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan ba su zo da shaidu guda huɗu ba, fajliduhum 80 jalda, to ku yi masu bulala 80, wala taqbalu lahum shahadatan abada, kuma kada ku sake karɓar shaidar su har abada. Wa ula'ika humul fasiqun, waɗannan kuma su ne fasikai. Illal ladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu, sai dai waɗanda suka tuba bayan wannan suka kuma gyara, fa inna Allaha ghafurur rahim, to lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. A lokacin jahiliya abu ne wanda ya yadu ya zama ruwan dare. Yanzu nan za a jefi mutum da mummunar kalma, musamman ta zina. Idan aka ga mace da namiji suna mu'amala ko suna tsayawa suna magana, to yanzu nan sai wata tuhuma ta shiga tsakaninsu. Wani abin ya yi yawa a lokacin jahiliya. Hakanan at-ta'nu fil ansab, sukan nasaba, a ga mutum da ɗansa a riƙa cewa ba ɗansa ba ne, ko a ce ba wato wannan mata da take danganta wannan ɗa zuwa ga wani ba ɗansa ba ne saboda ba su yi kama ba. Nan da nan sai a yi soki nasabar wannan yaro saboda rashin kamanni da suka yi da ubansa. To bayan an yi magana akan abin da ya shafi zina da haddinta da hukuncin auren wanda take mazinaciya ko kuma mazinaci, to sai kuma ya zama ya yi daidai da munasaba a kawo wannan batu, batun ƙazafi, batun jifar mutum da wannan mummunar ɗabi'a. Saboda haka kawo wannan ayar ko kawo wannan hukuncin a daidai wannan mahallin yana da munasaba ƙwarai da gaske. Game da lokacin da wannan aya ta sauka, wasu daga cikin malamai kamar yadda Al-Qurtubi ya hikaito daga Sa'id ibn Jubair cewa Ta sauka ne bayan abin da ya faru ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha na kage da aka yi mata, wanda kissar ta za ta zo nan gaba. To amma dai babu wani abu da aka danganta shi da isnadi ingantacce game da sababin. Hatta shi kansa wannan ruwaya ta Sa'id ibn Jubair ban same ta da isnadin ta ba, illa iyaka dai Qurtubi ya hikaito ta cikin tafsirinsa. Sannan kuma ya hikaito kauli na biyu na cewa ayar kawai ta sauka don ta yi magana ne akan masu yin kazafi gaba ɗaya, ba da wata munasaba ba, ba don wani abu ya faru ba, a'a, dan dai a faɗi hukuncin wannan laifi. Allah ce wallazina yarmuna almuhsanati, waɗanda suke jifan mata masu kamun kai. A nan an yi amfani da kalmar arrabiyu. Arrabiyu jifa, abinda aka sani jifa, ka ɗau wani abu ka jefa da hannunka, shi ake cewa jifa. To amma a nan an yi amfani da kalmar jifa ana nufin ka danganta ma mutum wata magana ko wata sifa wadda za ta ɓata shi. Ka danganta masa wata magana ko wani aiki ko wata sifa wadda za ta ɓata shi, don ka ɓata masa suna. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Wanda duk ya aikata wani laifi ƙarami ko wani zunubi babba, sannan ya jefi wanda bai ji ba bai gani ba, Allah ce faqad ihtamala buhtanan, hakika ya ɗaukar wa kansa wani babban laifi na kage, wa isman mubina, da kuma zunubi wanda yake mabayyani. To saboda haka daga nan aka ɗauko wannan kalma ta arrabiyu aka yi amfani da ita a nan, saboda amfani da harshe wajen a ɓata mutum ko a jingina masa wata sifa ko a danganta shi da wani aiki daidai yake da a yi amfani da wani makami ko hannu a ji masa rauni. Wato daidai yake da a yi amfani da hannu a ji masa rauni, kamar yadda Nabiga yake cewa jurhul lisani ka jurhul yadi, wato raunin da harshe yake ji wa mutum yana kama da raunin da hannu zai iya ji wa mutum. To shine kuma a harshen shari'a ake kiran shi qazaf, al-qazfu shine ar-rami din anan a littattafan shari'a zamu ga ana kiran shi al-qazfu, wato qazafi, da wasu mukan ce qazafi. Wannan kalmar qazfu ta zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, wanda yake bada labarin Hilal ibn Umayya cewa anna Hilal ibn Umayya qadhafa imra'atahu inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi Sharik ibn Sahma. Hadisin zai zo nan gaba a tafsirin ayoyin da suka yi magana akan li'ani, ko in ce hadisin zai zo baɗi insha Allah in Allah ya kai mu dare da lafiya. A cikin wannan hadisi zamu ga Abdullahi dan Abbas ya yi amfani da kalmar qazafa. Qazafa daidai take da rama din, shine jifa, wato ya jefi matarsa. Allah ce wallazina yarmuna almuhsanati, waɗanda suke jifan mata waɗanda suke katan, wato masu kamun kai. Almuhsan ko al-ihsan a cikin Alqur'ani ya zo da ma'anoni daban-daban. Kalmar ihsan bisat ta zo da ma'anoni daban-daban a cikin Alqur'ani. Ta zo da ma'anar mata masu aure, ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum, inda Allah ya yi bayanin waɗanda aka haramta ma mutum ya aura, har aka kai inda Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa, da mata waɗanda suke masu aure. Al muhsanat ana nufin macen da take da aure. Kaga kalmar al ihsan anan ya zo da ma'anar az-zawaj ko al mar'a zatu zawja. Haka nan yana ɗaukan ma'anar al iffa, wato kamun kai, kamar muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhidhati akhdan, mata masu kamun kai, ba masu zina ba, ba masu kuma waɗanda suke riƙe riƙon wato abokan shashanci ba. Haka nan da Allah yake cewa uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin. Anan ma al-ihsan ana nufin al-iffa, kame kai. Haka nan wasu daga cikin malamai sun ce takan zo da ma'anar hurriya, wato yanci.
Kamar Allah ke cewa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al-muhsanat al-mu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. Yace a gaba yake cewa fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma 'ala al-muhsanat min al-'adab. Ce fa idza uhsinna, akwai waɗanda suka fassara al-ihsan anan da cewa ana nufin musulunci, haka nan ana nufin hurriya kama al-muhsanat. Wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al-muhsanat, al-muhsanat ana nufin al-hara'ir, mata da suke 'ya'ya, wanda baya da dukiyar da zai auri mace 'ya, to zai na iya auren wato wacce take baiwa. To amma anan a wannan ayar da Allah ce wallazina yarmuna almuhsanati, ana nufin mata waɗanda suke kamammu, waɗanda suke kame kansu, kuma alhara'ir waɗanda suke 'ya'ya. Ana nufin mata 'ya'ya ba bayi ba, sannan waɗanda suke da kamun kai. To wanda yake jifan su da me ya jefe su ba a faɗa abin da ya jefa ba, yana jifan su da me ba a faɗa ba, saboda ayoyin da suka gabata da kuma ayoyin da za su zo da ita kanta ayar duk za su bayyana me ake nufi da jifa da me ake nufi. A can baya an yi maganar azzaniyatu wazzani, an yi maganar azzani la yankihu illa zaniyatan, sannan aka ce wallazina yarmuna almuhsanati, aka yi maganar ihsan, wato kamammu, aka ce wanda yake jifan mata kamammu. To ko ba a faɗi me ya jefe su da shi ba, tunda ka san maganar me ake daga ayoyin da suka gabata da kuma sifanta matan da cewa kamammu. Sannan a cikin ayar aka ce thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan ba su zo da shaidu huɗu ba. A menene ake neman shaidu huɗu? Shine a batun zina. Kaga kenan ana maganar wanda suke jifan mata kamammu da aikata zina. Saboda mai? Saboda fadar shaidu huɗu, shaidu huɗu ana neman su ne wajen wannan. Wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum, waɗanda suke aikata alfasha daga cikin matanku, ku kafa shaidu huɗu akan abin da suke aikatawa. Saboda haka anan an shafe batun abin da ake jifan su da shi saboda burinsa, sai ba a ambace shi ba ma, amma kuma duk wanda yake karatu zai fahimci abin da ake nufi. A nan za mu ga Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ambaci maza masu jifan mata kamammu da aikata fasikanci, maza masu jifan mata, amma ba a faɗi mace mai jifan namiji ba. Can baya an yi azzaniyatu wazzani, an yi azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, wazaniyatu la yankihuha illa zani. Duk an yi ta faɗar namiji namiji, mace namiji mace, amma anan kawai sai aka ambaci matan, wato mazan da suke jifan mata kamammu. To duk da ba a ambaci matan da suke jifan maza ba, amma sun shiga cikin hukuncin, duk hukuncin ɗaya ne bil ijma, ba tare da ijma'i ba, domin alƙisma ɗin ruba'iyya ce. Wani namiji ya jefi mace, ko mace ta jefi namiji, ko kuma namiji ya jefi namiji ɗan uwansa, ko mace ta jefi mace ‘yar uwarta. To duk sun shiga cikin wannan lafazin wallazina yarmuna almuhsanati, duk sun shiga ciki, duk da ba a ambaci mata su jefi maza ba. Kaga wanda zai ce Qur'ani zalla ba ruwan shi da abin nan, to kaga zai takaita hukuncin akan iyanan kenan. Wallazina yarmuna almuhsanati ana maganar kazafin namiji ga mace, amma ina kazafin mace ga namiji? Duk malamai sun shigar wannan bil qiyas, saboda babu wani bambanci tsakanin namiji ya jefi mace, ko mace ta jefi namiji, ko namiji ya jefi dan uwansa namiji, ko mace ta jefi yar uwarta mace. Duk wannan abu ɗaya ne, babu bambanci, saboda duka dai abu ne wanda yake tattare da ɓatanci. Abinda dai yake nunawa shine ɓatanci, a ɓata mutum suna. Saboda haka ba bambanci, namiji ne ya jefe ta ko mace ce, ko mace ta jefa ko namiji ne ya yi jifan, duk abin ɗaya ne. Saboda haka suka shigar da shi min babil ilhaq kuma bil ijma. Wanda yana daga cikin masalik na shari'a wajen tabbatar da hukunci. Wani abin Alkur'ani zai bada wata ka'ida ce a dunkule, sannan su kuma malamai su yi kiyasi akan ta, kiyasin da zai zo kuma ya dace kuma ya zama shari'a. So kaga wanda yake ce Qur'ani zalla, to sai ya tsaya a zallarsa. In wata ta jefe shi da lalata, ba shi da inda zai kama ta, saboda Alkur'ani bai faɗi hukuncin mace ta jefi namiji ba. Ya faɗi hukuncin namiji ya jefi mace, amma bai ce mace jefi namiji ba.
To me yasa aka ambaci mata kawai ba a ambaci maza ba? Aka ambaci jifan mata kamammu da wannan mummunar ta'ada ba ambaci na maza ba, saboda na macen yafi illa, yafi cutarwa, yafi aibantarwa, saboda tasirinsa sai yafi yaɗuwa sosai, sai ya shafe ta, ya shafi iyalinta, ya shafi danginta, ya shafi 'ya'yanta, ya shafi duk waɗanda suke da kusa da ita. Ta zai shafe ta in budurwa ce ta rasa miji, in mai miji ce ta mijinta ya sake ta, idan tana da 'ya'ya shi kenan a riƙa ganin 'ya'yan ma watakila ba 'ya'yanta ne ba, ba 'ya'yan ubansu ba ne, a riƙa jefan wasu wani cewa watakila kawo su ta yi ta dangana wa mijinsa. Sannan kuma in tana da 'yan uwa ma abin ya shafe su, ko zuwa aka yi za a wuri kanwarta ko 'yar uwarta a ce ka gidan nan fa ba su da kamun kai, kaji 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 kaji. To saboda haka abin zai fi munin tasiri akan ƴa mace sama da yadda zai tasiri akan ɗa namiji. Saboda haka kaga a keɓance mata da ambato saboda a fito maka da wannan ma'anar ne, amma ba wai dan yana nufin cewa hukuncin ya taƙaita a wannan surar ita kaɗai ba. Wannan shi ake cewa ƙazafi, shi ake cewa ƙazafi. Kuma yana da rukunai guda uku. Ƙazafi yana da rukuni guda uku. Akwai shi wanda yake yin ƙazafin, da wanda ake yi wa ƙazafin, da kuma sigar da aka yi amfani da ita wajen yin ƙazafi. Wato akwai alƙazif, akwai almaqzuf, akwai almaqzuf bihi. Akwai alƙazif shine wanda ya yi ƙazafin, da kuma wanda aka yi wa ƙazafin shine almaqzuf. Sannan kuma akwai almaqzuf bihi shine abin da aka yi ƙazafin da shi. To muka ɗauki waɗannan rukunai guda uku waɗanda su ne suke haɗuwa a samu ƙazafi. Rukunin farko shine alƙazifu. To akwai sharuɗa da malamai suka sharɗanta kafin a cewa mutum ya zama mai ƙazafi, sai idan waɗannan sharuɗan sun cika tare da shi. Akwai sharuɗan da za mu ga an yi ittifaki a kansu, akwai wanda kuma an yi saɓani a kansu. Game da wanda yake ƙazafi, dole ya zama mukallaf. Dole ya zama mukallaf. In an ce mukallaf, dole ya zama wato balagagge ne mai hankali. Dole ya zama balagagge ko mai hankali. To idan da a ce yaro ƙarami ne zai yi wannan jefi wani da wata mummunar magana irin wannan, ba a kira shi ƙazifu, sai dai watakila a ladabtar da shi, amma ba za a yi masa haddi ba, haddin ƙazafi. In yaro ne ƙarami wanda bai balaga ba, to sai dai a hora shi, a yi masa horo don kada ya sake. Wannan kuma horo yana komawa ga shi mai yin horon, da yadda ya ga abin da ya kamata yi wa yaron horo da shi. Haka nan idan mahaukaci ne marar hankali, shi ma a duba a ga irin haukan nashi. Wani haukan yana ganewa duk da mahaukaci ne, amma in ya ji a jikinsa yana bari. Ko wani haukan kuma tuburan ne, ba zai fahimci komai ba. To kowanne dai gwargwadon yadda yake, to sai a yi masa abin da zai ladabtar da shi kada ya saki. To amma idan ya zanto mai hankali ne sannan kuma balagagge ne, waɗanda wanda yana daga cikin sharuɗan taklif, mutum ba zai zama nauyin doka ya hau kansa ba a shar'ance sai ya sa ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu. Saboda hadisin rufi alqalamu an thalathin, an al-mar'an as-sabi, an al-na'ib hatta yastayqiz, wa an as-sabi hatta yablugh, wa an al-marid, afwan, wa an al-majnun hatta yafiq. An ɗauke alƙalami na rubuta lada ko alhaki daga kan mutane uku, daga kan yaro har sai ya balaga, da kuma wanda yake bacci har sai ya farka daga bacci, da kuma wanda yake da taɓin hankali har sai ya samu lafiya. Saboda haka sharaɗin farko ya zama mukallaf, wato wanda doka ta hau kansa. Wannan ya ƙunshi abubuwa guda biyu kamar yadda muka faɗa, ya zama mai hankali kuma balagagge. Sharaɗi na biyu ya zama mukhtar, an yakuna mukhtaran, wato ba tilasta shi aka yi ba, da raɗin kansa, da daɗin kansa ya san abin da yake yayi kasafin. Amma in tilasta shi aka yi, wasu ne suka zare masa wuƙa, ko suka kama shi suka ɗaure, suka yi wuraren halakar da shi, ko ma suka yi ta dukansa akan cewa sai ya yi ma wani ƙazafi. To ya yi ƙazafin saboda ya ƙwaci kansa, to wannan ba a kiran shi alƙazifu, ba a ce masa mai ƙazafi, saboda an ɗauke ma wanda duk aka tilasta wa, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ko kafirci ne aka sa mutum yayi a yayin da aka tilasta shi, wannan ba a kama shi da wannan. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi an ummati Al-khata' wan nisyan wa masukrihu alayhi. An ɗauke wa al'umma ta zunubin wato kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta su. Sannan wajen Shafi'iyya suna cewa har ila yau ya zama alimu bit tahrim, ya zama ya san an haramta abin, ya san Allah ya saukar da aya, Annabi ya yi magana, hukunci ya gabata cewa haramun ne. Wallazina yarmuna almuhsanati, Allah ya yi magana akan wallazina yarmuna almuhsanati almu'minati alghafilati almu'minat lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum azabun azim. Shi wanda suke jifan mata mu'minai, abin almuhsanat, waɗanda suke masu kamun kai, alghafilat, wanda ba san wani abu ba, wato ba su da wani abu na irin wayewa ɗin da ake kira wayewa ta fitsara, wato waɗanda suke masu kamun kansu, sannan kuma mu'minat, mu'minai. Allah ya ce to wannan suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. To bai san da hukuncin ba sai yayi, to wannan ba a yi masa haddi. Duk wani abu na dokar shari'a, duk wani abu na doka ta shari'ar musulunci, yayin da baka san da dokar ba sai ka karya dokar, to ana maka uzuri. Sai dai idan ya zanto kamar haƙƙin wani ne ka ɗauka, baka san haramun ba ne ka ɗau haƙƙinsa, to sai ka bai masa. Wanda ba a cewa to shikenan tunda dai bisa rashin sani ne karɓa ka riƙe, a'a, sai ka bai masa. Amma in wani abu ne ya shafi haƙƙin Allah, to wannan sai a yafe maka. To saboda haka in bai san hukuncin ba, shi ma ba za a kira shi qazif ba. Sannan wasu daga cikin malamai suka ce Allah ya kuna al-qazifu ko Allah ya kuna al-maqzufu aslan lil qazifi, kada wanda zai yi kazafin ko wanda za a yi wa kazafin ya zama kamar uba, afwan, ya zama uba wanda ya yi kazafin, kada ya zama uba ga wanda aka yi wa kazafin. Wato kada ya zanto misali uba ne yayi wa ɗansa, uba ne yayi wa ɗansa kazafi. To wasu daga cikin malamai suka ce shi ma anan ba za a yi masa haddi ba, saboda ubansa ne, bai kamata a ce sanadiyar ɗansa an masa bulala ba. Wannan shi ne ra'ayin jumhurin malamai. Jumhurin malamai, mafi yawancin malamai sun tafi akan wannan, kamar Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad da almajiransu. Hakanan shi ne mazhabar Malikiya, cewa idan uba ya yi wa ɗansa ƙazafi, to a dalilin wannan ƙazafin ba za a yi wa uban bulala ba, ce a zo a yi masa haddi mai yayi ya yi wa ɗansa ƙazafi, ba za a yi wannan ba. Suka ce saboda mai? Saboda Allah ya umarci ‘ya'ya su kyautata wa iyaye, wa bil walidaini ihsana. Allah ce ku kyautata wa iyayenku, fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ubangiji subhanahu wataala ya umarci da yayin da ya riski iyayensa suna da abin nan ya riske su, to fala taqul lahumu uffin, Allah ce kakka mai musu, ka nuna musu kosawarka, kakka nuna wani abin da zai nuna ka kosa da su. Wala tanharhuma, kada kuma ka daka musu tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana ta girmamawa. Wakhfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma, sannan ka sassauta musu, wato ka sassauta musu sassautawa ta rahama, ka yi abin da zai nuna jin kanka da su da tausayawanka gare su. Ka ce Allah ka ji kansu kamar yadda suka tarbiyyance ni ina yaro, bayan sun mutu kenan. To kaga mutumin da zai zama sanadiyar a yi wa babansa bulala 80 a sanadinsa, to kaga wannan ba a cewa ya yi ihsani ga babansa, ba za a ce wannan ya kyautata babansa ba. Suka ce to wannan ya saba wa a tausaya wa iyaye. Amma su waɗanda suke sun saba ma wannan ra'ayi daga cikin malamai suna cewa wannan maganar ba ta zauna ba, saboda ai ihsani ne ma ya bari a yi masa haddin, shi kansa ihsani ne, saboda ya shiga wata hurumi na Ubangiji, ya yi abin da aka haramta masa, an ce kuma ga haddi, to bai kamata shi dan yana ɗansa ba ya ce ba za a yi masa haddi ba saboda shi aka yi wa, ya ce a ƙyale shi ba za a masa haddi ba. Suka ce in yi haka bai yi masa ihsani ba, domin suna ga haddin nan hukuncin Allah ne, to kuma ihsani shine ka bari a zartar da hukuncin Allah, shine ihsani.
Kamar da Annabi ya ce, "Law anna Fatimata binta Muhammad saraqat laqata'tu yadaha." To amma abin da malamai suke ansa wannan da shi akan wannan, suna cewa ai akwai bambanci tsakanin haƙƙi, haddi da yake haƙƙin Allah da wanda kuma yake haƙƙin shi ɗan adam wanda aka yi wa laifi. Akwai hudud waɗanda suke haƙƙin Allah ne, ba wanda ya ya yafe su, ba wanda zai ce ya yafe su, kamar haddin zina, ba wanda zai ce ya yafe maka haddin zina. Amma kamar haddin ƙazafi, shi an shar'anta ƙazafi ne don a dawo da mutum mutuncinsa. An yi wani abin da zai zubar masa da mutunci, ya lalata masa suna, sai aka ce aka shar'anta haddi wanda zai dawo masa da mutuncinsa. Duk sanda aka ji labarin cewa abin nan da aka faɗa a kansa bai tabbata ba, domin ga wanda ya yi abin hashi abin da ma aka yi masa, to wannan zai sa mutuncinsa ya dawo. To idan haƙƙinsa ne shi wanda aka yi wa ƙazafi, to ba a cewa dole ne sai an yi wa wanda ya yi ƙazafin nan haddi idan shi wanda aka yi wa ƙazafin ya ce ya janye, in ya ce ya janye. Saboda haka ɗa shi ya fi cancanta yi wa ubansa irin wannan alfarmar. Idan har wani zai iya yi wa wani wannan alfarmar, to ɗa ne ya kamata a ce ya yi wa mahaifinsa wannan alfarmar. Kaga kenan ya shiga cikin fuskoki na ihsani da aka ce ɗa yi wa uba. Sannan malamai har ila suka sake kiyasin ƙazafin uba ga ɗansa, suka yi kiyasinsa da wato sarayar da haddi na kisa na kisasi ga uba yayin da ya kashe ɗansa. A cikin dokoki na kisasi, idan uba ya kashe ɗansa, in ba kisan hila ba wanda Imam Malik yake cewa kamar ya kama shi ya danne shi ya sa wuka ya masa yankan rago, to irin wannan shine Imam Malik ya ce to wannan shi za a yi masa haddi. Amma in haka cikin tsautsayi ko wani abu ya ɗauki wata wuka ya buga masa ko ya jefe shi da ita ta faɗa a ƙirjinsa ta kashe shi, to suna cewa la yuqadu alwalidu bil walad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisai daban-daban. Ciki akwai hadisin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, hadisi yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Jami'ut Tirmidhi. Nabi ke cewa la yuqalu alwalidu bi waladihi, ba a kashe uba saboda ya kashe ɗansa. Suka ce ba zai yiwu ba shi ya zama sanadiyar samuwar ɗan, shi kuma ɗan ya zo daga ƙarshe ya zama sanadiyar rasa shi. A nan bai masa kyakkyawar sakayya ba, bai masa kyakkyawan ƙarshe ba. To suka ce idan har za a iya sarayar da abin da ya shafi laifin kisa daga uba in ya zanto ga ɗansa ne, to min babu aula kan abin da ya shafi mutunci. Idan abin da ya shafi jini, rai, za a iya sarayar da wannan kisasi, to min babu aula abin da ya shafi mutunci a iya sarayar da shi idan ya zanto tsakanin ɗa da uba ne. Haka nan haddin sata, uba ya yi wa ɗansa sata, ko ba zai yi ba? Uba ba zai yi wa ɗansa sata ba, ce an tawa maluka li abika, ko wannan baya nuna cewa uba ba zai wa ɗansa sata ba. Zai yiwu, zai yiwu. Saboda haka da zai masa sata kuma ya kama shi dubu-dubu, ya gashi ya ɗaukan masa kuɗi, ya bayan ɗan ya je ya ɓoye kuɗinsa inda ya kamata ya ɓoye kuɗinsa, shi kuma ya je ya fasa gurin ya ɗauko. To kaga kama shi da shaidu, to yanke hannu ne. Amma ɗan ai zai iya cewa ya yafe masa, ya bar masa ma, kai da kaya idan mallaka wuya ne. Saka in kaga in har zai iya sarayar masa da wannan, to dan menene abin da ya shafi mutuncinsa ba zai sarayar da shi ba? To amma duk da haka dai akwai wasu malamai waɗanda suke ganin cewa ko da uba ne yayi wa ɗansa wannan, ba zai hana a yi masa haddi ba. Wannan shine ra'ayin akwai wasu daga cikin Malikiya da suke da wannan kauli, wasu daga cikin malaman Malikiya. Shine ra'ayin Umar ibn Abdul Aziz, shine ra'ayin Maliku shi kansa. Amma mazhabar Malikiya shine kaulin farko, kaulin farko na Malikiya ne. Kauli na biyu kuma shine kaulin Maliku. Kun san akwai Maliku, akwai Malikiya. Su waɗanda suka tafi akan cewa za a yi masa sun yi hujja da cewa ayar bata nuna bambancewa ba, wani bambancewa. Allah ya yi wallazina yarmuna almuhsanati, waɗanda duk suke jefin mata katangaggu ko masu kamun kai, sannan ba su kawo shaidu ba, to ai musu bulala 80. A nan ba a ce banda uba ba, ba a ce banda uba in yi wa ɗansa ba, ko uwa in ta yi wa ƴarta ba, ba a yi wannan togaciyar ba. Saboda Haka mu ɗauki ayar yadda take a game gaban miya ɗin nan kawai a batta a haka. Suka yi hujja da wannan, suka ce kuma ai Allah subhanahu wataala ba mantawa ba, inda akwai wannan togace sai ya bayyana. Wa ma kana muka nasiya, kamar da Ibn Hazm yana daga cikin masu dagewa akan wannan, ce to umumin aya ya haɗa kowa da kowa, ba ware wani aka ce wannan saboda kusancinsa da wani ban da shi ba, saboda alaƙarsa da wani ban da shi ba. Kuma Allah ba mantawa ba, to tunda ba mantawa ba kaga bai bar ƙofa ba ne, ya rufe ƙofar ne rub. Amma kana rabbuka nasiya. To sannan a masu cewa suka ce a ai koda da akwai nassi am, amma akwai wasu nusus kuma daban, nusus khassa waɗanda suke nuna kyautatawa. Fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Al-khas kuma yaqdi ala al-am. Duk sanda aka samu wani nassi wanda yake ya zo da wani hukunci na musamman, to sai ya gama shi aka gabatar akan wanda ya zo da hukunci wanda yake na bai ɗaya. Sannan har ila yau suka yi hujja da faɗar Allah subhanahu wataala da ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani ku zamo masu adalci, ku zamo masu tsayawa da adalci, masu shaida dan Allah, ko da ko shaidan nan ta shafi iyayenku ne, ta shafi kawunanku ne, ko ta shafi iyayenku, ko ta shafi ƴan uwanku mafi kusanci. Suka ce to kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa in shaida ta kama ka bayar da ita kuma akan mahaifi, wato ka ce shine mara gaskiya a cikin shaidar kuma ya zanto ta gaskiya ce, to kai. Suka ce to babu bambanci tsakanin shaida da abin da ya shafi haddi, shi ma kamata yi a tsaya a yi shi da gaskiya ko da kuwa ya shafi iyaye. To akwai bambanci tsakanin shaida da za a fitar da hukuk na wasu da kuma abin da ya shafi haƙƙinka kai. A can hukuk ne na wasu, wani ne yake bin mahaifinka dukiya, kai kana daga cikin wanda kake shaida akan karɓar wannan kuɗin. Aka zo ana neman shaidu akan cewa eh wanda yana bin mahaifinka dukiya, ba aka duba cewa tun ba mahaifinka ne ba, in kai ba da shaidar cewa eh an bashi bashi, za a je a kulle shi ka ƙi shaida akan wannan. Shine Allah yake cewa walau ala anfusikum aw alwalidain wal aqrabin, ko da kanku ne za ta shafe ku ko ta shafi iyayenku. To kaga wannan haƙoƙin wasu ne zaka ba da shaida domin kada ya zama haƙƙin wani ya saraya. Amma wannan da ya shafi haddi ai haƙƙinka ne kai, ba haƙƙin kowa ba ne. Dan ka ce ka bar shi ai ba wani abu da za a ce an sarayar da haƙƙin wani, daman naka ne. Saboda haka akwai bambanci tsakanin inda ayat ta sa gaba da kuma su abin da suke hujja da ita akai. Sannan suka yi hujja da abin da aka ruwaito daga Abdullahi dan daga Umar Ibn al-Khattab cewa yana cewa la afwa 'anil hudud wala an shay'in minha ba'da an tablugha al-imam fa inna iqamataha min as-sunnah. Cewa babu wata afuwa da za a yi ta wani haddi kowane iri ne, matuƙar dai ya zo gaban shugaba, gaban alkali, domin tsayar da wannan hukunci yana daga cikin sunna. Suka ce to wannan maganar sahabi ne, sahabin ma ba kowane iri ba, babban sahabi kamar Sayyidina Umar, kuma shi hujja ne a cikin irin waɗannan al'amura. To dan me za a bar maganarsa? Duk da cewa maganarsa yana magana ne akan haddin da aka riga aka kai shi gaban Imam, wato abu har an kai shi gaban Imam, to wannan ba a cewa Imam ya sarayar da shi, har shi mai haddin mai haƙƙin ya riga ya kai kotu, an kai gaban alƙali ko an kai gaban shugaba, to ba kuma wanda zai zo ya nemi afuwa ya ce a yi masa alfarma a ƙyale wannan. Shine abin da Sayyidina Umar yake magana. To haka dai suka yi ta kawo wasu dalilai, amma dai maganar farko ita ce shine ana iya dubawa idan ya zanto uba ne ya yi wa ɗansa, to shi ɗan a nuna masa cewa ba daidai ba ne ya ce sai ya ƙwato haƙƙinsa, sai ya duba ya ga babansa ne ya masa afuwa. Sannan akwai sharuɗa da suke na da suka shafi shi al-makzuf wanda aka yi wa ƙazafin. Wancan sharuɗa ne na wanda ya yi ƙazafin, ya zama balagagge wanda doka ta hau kansa, ya zama kuma muhtar, wato ba tilasta shi aka yi ba, ya zama kuma yana da ilimi, ya san hukuncin abin kuma ya yi, sannan kuma ya zanto ba ubansa ne, ba uba ne ya yi wa ɗansa ba. To.
Waɗannan su ne sharuɗa da ake duba ta fuskar wanda za a ce ya yi ƙazafi. Kaga yaro ƙarami da mahaukaci da wanda aka tilastawa, duk wanda ba za a kira wasu da sunan sun yi ƙazafi ba, ko da kuwa sun yi abin da ya kama da ƙazafi. Sannan shi kuma wanda ya yi ƙazafin, shi ma akwai sharuɗa. Akwai sharuɗan da malamai suka ittifaki a kansu, akwai kuma wanda suka yi saɓani a kansu. Sharaɗin da malamai suka ittifaki a kansa shine al'iffa. Al'iffa ya zama na kamamme ne, wato ba wanda aka same shi da irin wannan laifin ba. Akwai wanda an same shi yana irin wannan laifin, to dan an kira shi da wannan laifin ba a kira shi ƙazafi. Amma wanda yake mai kamamme ne, ba a san shi yana wannan laifin ba, ko da yana wasu laifuka daban kuma, ko da ce yana ɗan taɓa sata ko yana ɗan ƙarerai ko yana, amma dai wannan laifin da aka jefe shi da shi wanda ya shafi zina ko ya shafi luwaɗi, to ba a san shi da wannan ba, to in aka yi wannan an yi masa ƙazafi. In aka yi masa wannan jifan an yi masa ƙazafi. A saɓaninsu ya zo ne kan kalmar al-ihsan da Allah ce wallazina yarmuna al-muhsanati. Al-muhsanat, mun ce kalmar al-ihsan bis-sad tana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin Alqur'ani. Ta zo da ma'anoni wanda muka yi ishara zuwa gare su a baya. Ta zo da ma'anar musulunci, ta zo da ma'anar kame kai, ta zo da ma'anar ‘ya'ya ba bayi ba. Duk wannan kalmar, abin nan, kalmar ihsan duk ta zo da wannan ma'anar. To wasu sai suka ɗauki cewa wannan kalmar al-ihsan da Allah ce muhsanat, to dole ta ya zanto wanda aka yi ma wannan ƙazafin ya zama na ɗa ne ba bawa ba, saboda kalmar ihsan tana nuna haka. Sannan ya zama na wato musulmi ne ba kafiri ba, saboda kalmar ihsan tana zuwa da wannan ma'anar. Sannan ya zama mutum ne wanda yake mai kamun kansa, ba wanda yake ba mai kamun kansa ba. Sannan kuma suka ƙara da albulug wal aql, ya zama na ya kai munzalin balaga, sannan kuma yana da hankali. Saboda me? Saboda su ne za a ce an ɓata musu suna. Yaron da bai san ma me yake yi ba, dan an jefe shi da wannan kalma ba ta taɓa mutuncinsa ba, dan shi wanda ya jefe shi da kalmar ma za a yi wa dariya. Ya za ka duba ɗan wannan yaron ka ce yana kaza? Saboda ba za ta yi masa tasiri ba. Shi yasa suke cewa albizin da za mu zo mu yi magana akan yaro ƙarami ɗin da yarinya ƙarama. Sannan mara hankali shi ma haka, shi ma mara hankali ba maganar cewa an ɓata masa suna, shi ya san ma wani me kake yi, duk ma me za ka faɗa ka je ka faɗa, ai bai san ma abin da kake ba. Saboda haka kaga idan an shar'anta haddi ne don a dawo da mai mutunci mutuncinsa, shi da bai san wani abu an zuba masa da mutunci ba, bari a ce an dawo masa da shi. Saboda haka kaga shi baya cikin wani. Shi yasa suke shar'anta al-bulugh da al-aql. Wasu ba sa shar'anta wannan, wasu abin da suke shar'antawa kawai ya zama na mai kamun kai ne. In ya zanto mai kamun kai ne, to duk wanda ya masa kazafi, duk wanda ya masa kazafi, ko shi menene, ko mahaukaci ne, ko yaro ƙarami ne, ko wanda yake ba musulmi ba ne, ko ɗa ne, ko bawa ne, duk ɗaya ne. Su abin da suke cewa al-ihsan yana nufin al-iffa, yana nufin kame kai. Abin da ya shafi musulunci, in muka ɗauki kame kai, wannan wani abu ne muttafaqun alaihi. Saboda haka duk wanda ba shi da kamun kai, ko macen da ba ta da kamun kai, wanda an santa daman abubuwan harkar da take kenan, to ita wanda da an jefe ta da abin ba zama kazafi. Da dama Allah sai da ya ce al-muhsanat, wanda suke masu kamun kai. Duk wanda ba ta da kamun kai, to ita ba ta da bakin ta yi magana cewa an jefe ta da kalma mara kyau. Sannan abin da ya shafi musulunci, wanda yana daga cikin sharaɗin da aka yi saɓani, dole ta zazzanto musulma. Wasu malamai suka ce eh, dole zama musulma ce ko musulmi ne, saboda faɗar Allah da zai za ta zo mana a nan gaba, ayata 23: والذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. Wanda duk suke wato jefan mata waɗanda suke katangaggu, waɗanda ba su san me ake ciki ba, me ake yi ma, su ne algafilat, waɗanda ba abin da ya dame su illa rayuwarsu ta aure ko rayuwarsu ta gidansu, ba su san ma me ake a duniya ba, ba su da wannan wayewar ta banza. Sannan almu'minat, sannan suka zama mu'minai.
Suka ce to kaga Allah subhanahu wataala ya sharɗanta su zanta mu'minai, a sanya sifar mu'minai. Sifar mu'minai ita ce shine musulmi. Saboda kaga wanda ba musulma ba ko wanda ba musulmi ba baya cikin wannan. Akwai hadisi da bai inganta ba, hadisin Abdullahi dan Umar yana cikin Sunan Daraqutni, man ashraka billahi falaysa bimuhsan, wanda yayi shirka ba a kiran shi muhsan. Wannan hadisi ne mai rauni, bai tabbata ba. Amma shi Ibn Hazm a ra'ayinsa yana ganin matuƙar dai mace mai kamun kai ce ko ba musulma ba ce, idan mutum ya jefe ta da irin wannan kalma, to babu shakka za a yi masa haddi, za a yi masa haddi na ƙazafi bulala 80 ko da ba musulma ba ce. Amma dai magana wacce ke tabbatacciya ko tafi ƙarfi ta fuskar dalili cewa ƙazafin matar da take kafira ko kafiri baya daga cikin kaba'ir, baya daga cikin kaba'ir, yana daga cikin saga'ir. Saboda ayar da ta sanya kaidi da almu'minat, ayar da ta sa wannan kaidin a cikin maganar hukuncin kazafi cewa mu'minai. Sannan kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo as-sab'ul mubiqat, ijtanibu al-mubiqat, sab'ul mubiqat, ijtanibu sab'a min al-mubiqat, ku nisanci abin nan zunubai masu halakarwa guda bakwai. To a cikin waɗannan al-mubiqat as-sab'a din, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qadhful muhsanati al-mu'minat, wa qadhful muhsanati al-mu'minat al-ghafilat. Annabi ya ƙara ambatan wannan kaidi na al-mu'minat din, cewa yi wa mata waɗanda suke mu'minai kamammu ƙazafi yana daga cikin manya-manyan kaba'ira. To amma dai duk da haka wanda duk zai yi wa macen da take ko namiji wanda ba musulmi ba da ya masa ƙazafi, to shugaba na iya masa horo saboda yayi abin da zai cutar da wani. Musulunci bai yadda kai abin da zai cutar da mutum ba ko da ba musulmi ba ne. Idan har kai abin da zai cutar da wani, to ka cancanci a yi maka horo ko da ba da sunan haddi ba. To sai a duba a ga wani irin horo da ladabtarwa ya kamata a yi maka wanda ba zai sake sa ka sake yin irin wannan ba. Kamar wanda zai yi wa yaro ƙarami da suka ce ba haddi ba ne, ba ƙazafi ba ne, su ma sun ce a hora shi. Kamar wanda zai yi wa mahaukaci, ko an ce ba ƙazafi ba ne, shi ma an ce a hora shi. To sai ma haka nan wanda zai wa kafiri, ko ba a kira shi ƙazafi ba, a ce a masa haddi bulala 80, to amma dai shugaba kuma yana da ikon ya yi masa horo saboda ya yi wani abin da ya cutar da wani ba tare da ya yi laifi komai ba, ba tare da yana da wata hujja ba ga ƙarfa. Saboda haka shugaba yana da wannan dama. Shi kuma horo na ta'zir wata ƙofa ce gwargwadon yadda shi shugaba ya ga zai yi wa mutumin nan, zai masa bulala 20 ne, 30, 40, 50, 100 zai masa ma, in yana ga cewa taurin kansa ya kai sai a masa 100 ne zai ji, zai a masa 100, a ɗaure shi za a yi, taronsa za a ci, duk dai abin da shugaba ya ga ya dace ya yi, amma ba sunan shi haddi ba. Shi haddi wani abu ne wanda shari'a ce, Allah ne subhanahu wataala ya iyakance shi, ba a yin ƙasa da haka, ba a yin sama da haka, shine haddi. Shi yasa ma ake kiran shi alhad. Alhad ana nufin abu wanda aka yi masa iyaka. To shi haddi an ce Allah ne ya yanka wannan hukunci, to ba a ƙasa da shi, ba a sama da shi, za a yi daidai da shi. Amma shi ta'zir, in aka ce a hora mutum ko a ladabtar da shi, to na an bar abin ne a hannun alkali ko a hannun shugaba, shi kuma ya duba ya ga mai wannan laifin wani irin horo ne ya daidai da shi. Horon da zai masa ba lallai in wani ya irin wannan laifin ba shi ma irinsa zai masa. Wani watakila ya yi ya maimaita, wani kuma sannan ya taɓa yi, wani kuma tsautsayi da ya ja shi ma ya yi abin. To kowanne da dai irin horon da zai masa, kaga shi bai da wata iyaka guda ɗaya. To haka nan wanda zai yi wa kafiri ko kafira ƙazafi, to shi wannan za a yi masa horo ne gwargwadon abin da ake ganin ya dace da shi. A duk da cewa akwai daga cikin malamai waɗanda suka saba ma wannan, akwai wanda suka saba ma wannan ra'ayi, suna ganin cewa in dai har mutum afifa ce, kamar yadda muka ce Ibn Hazm ya faɗa, za a in dai kaman biya ce ya yi mata ƙazafi, to za a yi masa haddi. Akwai daga cikin malamai kamar Sa'id ibn Musayyab da Ibn Abi Laila suna ganin idan mutum ya yi wa kafirar da take da ɗa musulmi, misali kafira ce amma ɗanta musulmi ne, ya mata ƙazafi, to za a yi masa haddi, suna cewa a yi masa haddi. Amma dai yawancin malamai abin da suke faɗa shi ne ra'ayin farko da muka ambata.
Balaga da hankali da muka ce su ma suna daga cikin sharaɗi na al-maqzuf, wanda za a yi wa ƙazafi ya zanto balagagge ne kuma ya zama yana da hankali. Aljumhur abinda suke faɗa shine wanda duk yayi wa yaro ƙarami babu haddi, haddi baya wajaba. Haka nan wanda yayi wa mahaukaci shi ma haddi baya wajaba a kansa. Amma dai abinda suke cewa za a yi masa horo gwargwadon yadda ya dace da laifin da yayi, amma ba haddi ba. To amma shi Malik yana ganin cewa wanda yayi wa mahaukaci ƙazafi, shi wannan za a yi masa haddi. Imam Malik yana ganin in aka yi wa mahaukaci ƙazafi, haka nan idan aka yi wa yarinya da ta ɗan tasa, ko da bata balaga ba amma ta ɗan tasa ga shekara 8, 9 misali, to irin wannan ita ma, saboda ita ma abin zai bata mata rayuwa. Duk wanda ya yi mata irin wannan, Imam Malik yana ganin za a iya masa haddi. Shi Ibn Hazm a gurinsa da wanda zai yi wa mahaukaci da wanda zai yi wa yaro da wanda zai yi wa babba duk ɗaya ne, shi bai sanya wannan sharaɗin ba. Saboda haka shi dai kawai abin da ya sa sharaɗi shine al'iffa, ya zama mutum kamamme ne, ba a san shi da wannan laifin ba, sai mutum ya jefe shi da wannan laifin, to wannan shine za a yi wa wannan shine za a yi wa haddi. Amma in ba wato duk wasu sharuɗa da za a sa ba waɗannan ba, to yana ganin ba daidai ba ne. Akwai sharuɗan da suka shafi ita kanta sigar. Ban sani ba akwai lokaci ko ka ɗaga hannu ne? Usman, ka ɗaga mu hannu? To, masha Allah. To, ita kanta sigar ƙazafin ba kamar yadda mu Hausawa duk wani wanda ya jefe ka da wata magana ce ya mun ƙazafi ba. Ka san mutum ko cewa kai ɓarawo ce ya mun ƙazafi, ce makareci ya mun ƙazafi. Shi ƙazafi a shari'ance yana da alaƙa da a jefi mutum da zina ko luwaɗi. Waɗannan laifukan guda biyu a jefe shi da su, su ne ƙazafi. Amma ba wai kowane irin laifi ba. Da an ce mutum ɓarawo ko ba ɓarawo ba ne a shari'a ba sunan shi ƙazafi ba. Wannan kuma sai ka je ku yi shari'a da shi a ga me za a yi masa, amma ba wai sunansa ƙazafi ba. Ko ya jefe ka da wani abu ka ci amanar wani ko wani abu, wanda duk za ka iya kiran shi a Hausa kai ta faɗa ƙazafi, amma ba wai shi ne ake nufi a nan ba. Ba wai na ce kakka faɗa da Hausa ba, Hausa je kai ta faɗa ƙazafi ya mun ƙazafi ya mun ƙazafi, amma a shari'ance yana nufin a ƙazafi wanda za a jefe shi da ɗaya daga cikin laifukan nan guda biyu. To wannan shine ake cewa ƙazafi. To a cikin alfaz na ƙazafi akwai sarih, akwai kinaya, akwai ta'rid. Akwai wanda yake sarihi ne, wato ɓaro-ɓaro ne, a ce mutum mazinaci, ɗan luwaɗi, kaga wannan ɓaro-ɓaro ne, wannan baya buƙatar wani tawili, baya buƙatar wata fassara. Da an gaya mutum wannan ya san an masa ƙazafi. To wannan babu saɓani a tsakanin malamai cewa duk mutumin da ya faɗa ma wani wannan kuma sharuɗan da muka ambata duk suka cika, to za a yi masa bulalar ƙazafi matuƙar bai kawo waɗannan shaidu guda huɗu da Allah ce a kawo ba. To wanda ita su ne alfas sariha, ko ya dube shi ya ce amma kai wannan ba ɗanka ba ne, ya kore shi daga mahaifinsa, ya duba ya ga yaro ya ce wannan ba wannan ne ubansa ba, kaga ya tuhumi uwarsa kenan da wannan. To shi ma wannan ƙazafi ne sarihi ƙarara, baya buƙatar tawili. Akwai wanda yake kinaya ce, wato yayi abin ne amma a fakaice, bai fito ƙarara ba, yayi magana da take ɗaukan baki, wato take iya ɗaukan ma'ana sama da ɗaya, tana iya ɗaukan ma'anar ƙazafin, tana iya ɗaukan kuma wata ma'ana daban. Kamar misali mutum ya ga wani ya ce, ya ga wata ya ce mata fasika, ya ce mata fasika ko ya ce mata fajira. An gane? Fasika, fajira tana iya ma'anar, yana nufin yana iya ɗaukan ma'anar wannan ɗin, yana nufin tana abin nan, tana zina. Yana iya cewa kuma shi ba wanda yake nufi ba, fasika ce, ya ganta tana iskanci, tana ballagaza haka, ba shi abin da yake nufi kenan, shi ba yana nufin yana, kaga tana ɗaukan ma'ana guda biyu. To wannan ba sarihiya bace, ita ce ake cewa kinaya. Nuna yana samun fajirci ba ta hanyar abin nan ba. Mutum ya ce wani ɗan iska ko ‘yar iska, kalma ce wacce take iya ɗaukan, ya iya ɗaukan wannan ma'ana, ya iya ɗaukan kuma wata ma'ana daban.
Sannan akwai at-tarid. At-tarid shine shagube ko abin nan, a me yake cewa, ba habaici, to kai to muna ita habaici, at-tarid. To wannan shi ma ba sarihi ba ne, kamar mutum yana rigima da wani, suna fada da wata, sai ce ke kin san dai ni ba mazinaci ba ne, ko ta ce wa 'yar uwarta kin san dai ni ba mazinaciya bace. To kaga a nan me take so ta ce? Wato ita ce kenan mai wannan halin, kowa na zage-zage da wani tsakaninsu da wani, su ce to duk daidai na ji duk abin, amma dai ka san dai ba na zina ko? To me kake nufi? Wato shi yana yi. Kaga wannan ba karare ya fito ya faɗa ba, amma kuma ya yi hannunka mai sanda. To a sarihi wannan babu saɓani, amma abin da ya shafi ƙazafi wanda ba sarihi ba, to wannan malamai sun yi saɓani. A gurin jumhur, sai idan mutum ya tabbatar da cewa wannan kalmar yake nufi, wannan ma'anar yake nufi, to sai a masa haddi saboda ya yi abin da ya kai ƙazafi. Amma in ba wannan ba, to ba za a yi masa ba. A gurin Imamu Malik yana cewa asari alkinaya ko at-tarid shi ma ƙazafi ne. Mutumin da zai alkinaya da at-tarid shi ma ƙazafi ne, saboda ai ana iya ma wannan kamar Yahudawa da Maryam alaiha salam. Ai ba fitowa ƙarara suka yi suka kalli idanta suka ce ta abin nan ba, cewa suka ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Cike yar uwa Haruna, mahaifanki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki kuma ba karo bace. Ma'ana dai albasa ba ta yi har abin da suke kaga ai shi yasa Allah subhanahu wataala da ya tashi karara sai ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Kaga sai Ubangiji ya faɗi cewa wannan maganar buhtan ce, sun yi mata kage, sai Allah ya kira ta buhtanan azima. Kufrihim, an san kafircin nasu, kafircin su, abin da Yahuda suka riƙa yi da kafirci. Sannan wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima shine wannan maganar da suka ce ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. To kaga wannan shagube ne, amma kuma hukuncin sa ya zama daidai da abin nan. To wannan shi ma akwai maganganu na malamai. To amma na ga Malam Usman ya daga hannu. To sauran minti 2. A ruwaya biyu ce daga Imam Ahmad, akwai ruwaya da ya dace da maganar Imam Malik, akwai kuma ruwayar da abin nan Sayyidina Umar ibn al-Khattab da Uthman ibn Affan da Umar ibn Abdul Aziz da Al-Auza'i duka sun tafi akan cewa idan mutum yayi shagube da kazafi, to za a yi masa haddin kazafi. Wannan shine abin da Ibn al-Qayyim ya goyi bayan sa a cikin littafin sa I'lamul Muwaqqi'in, ya kawo hujjoji akan wannan, duk da cewa Abu Hanifa da Imam Shafi'i da wata ruwaya daga Imam Ahmad suna cewa babu abin nan. A hujjar waɗanda suke cewa ba ƙazafi ba ne, akwai hadisin Abu Huraira wanda yana cikin Sahihaini. Wani balarabi, wani bakauye ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna imra'ati waladat gulaman aswada, matata ta haifi bakin abin nan, yaro baki. Har Annabi ya ce kana da raƙuma? Ya ce eh. Ya ce yaya launin su? Ya ce jajaye ne. Ya ce a cikin su ba masu baki baki? Ya ce akwai. Ya ce to ina suka samu wanda? Ya ce ta yiwu daga can cikin zuriyar su ne suka ɗauko abin. Ya ce to shi ma wannan ta yiwu daga zuriyar ka ne ya ɗauko wannan bakin. To suka ce kaga a nan ya zo ya ce inna imra'ati waladat gulaman aswad, me yake so ya ce? Ba ɗansa ba ne ko? Amma Annabi bai ce a kamo shi ya yi mata ƙazafi ba. Suka ce to kaga ya nuna cewa dan an yi ta'aridi ba ya nuna wannan. To amma Ibnu Qayyim yake cewa a nan babu wani ƙazafi da ya mata, fatawa ya zo yayi, shin dan nan zai iya danganta shi da kansa ko ya kore shi? Annabi ya bashi ansa, ya ce a ba za ka kore shi ba, sun daga shi gashi, tunda tana yi wa ya masa misali da raƙumansa, tunda mutumin ƙauye ne yana da raƙuma, ya masa misali da raƙumansa, kuma mutumin ya gamsu ya tafi. Ce to kaga nan ba maganar an yi ƙazafi ko ba a yi ƙazafi ba, saboda haka ya kore wannan hujjar tasu. Sannan kuma suka ce ai shi ƙazafi a wannan Imamu Malik yake cewa shi ƙazafi an kawo hukuncin haddi ne dan a ture wa mutum wato ɓata sunansa da za a yi.
Bata sunansa da za a yi. An san kuma irin wannan shaguban, a yi wa mutum shagube irin wannan zai bata masa suna. To ko in dai har zai bata masa suna, to ba bambanci da a fito karara a yi masa. Wani lokaci ma shaguban ya fi ciwo akan ma a fito karar ɗin. A yi wannan shaguban ma ya fi ya fito karar ɗin a yi magana. Saboda haka ce to babu bambanci da wannan da wancan. Saboda haka duk za a yi wa mutum haddi. Kuma mun ga Alƙur'ani inda Alƙur'ani ya nuna wasu sun yi wa wasu shagube, kuma aka tabbatar da wannan shaguban nasu, wato cikin irin abin da suka yi, kamar Annabi Shu'aib, ya Shu'aibu asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. Me suke nufin innaka la antal halimu ar-rashid? Al-halimu suna nufin kai safih ne, kai wawa ne. Ba suna nufin kai mai hankali ba ne, mai shiryayye, a suna nufin anta safihun dal, kai wawa ne batacce. Amma sai suka yi amfani da magana wacce take ta shagube, kamar abin nan Abu Jahal ko kafirin da za a sa wuta a ƙona shi da wuta, a zuba masa ruwan wuta a kansa, sannan Allah subhanahu wataala ya ce zuq innaka antal azizul karim, zuq, ɗanɗani azaba, kai mutum ne babba kuma mai daraja. Ina daraja take wanda za a riƙa zuba masa ruwan zafi, summa subbu fawqa ra'si min azabin hamim? Ya za a yi wanda ake kwara masa ruwan zafi a kansa kuma a ce wani babban mutum ne mai daraja? Ina daraja take nan? Ka ganin shagube ne, kuma ya fi ciwo ma akan ruwan zafin da ake zuba masa. To haka duk wanda ya sa Imam Malik suke ganin cewa ba dalilin da zai sa ba za a yi wa mutum haddi ba idan ya yi masa shagube, kuma shaguban nan ya zan yana ɗauke da wannan ma'anar ta ƙazafi, za a yi masa haddin ƙazafi in har ya tabbata baya da hujja akan wannan. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.